Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi da Allah ya kama wannan rana yau ta Juma'a. To, zan yi tsokaci akan waɗansu abubuwa wanda za mu tashi tsaye a kai. Na farko, wannan lamari da ya zo mana a ƙasar Nijar alheri ne a gare mu. Magana ta biyu, mu tashi tsaye haikan kamar yadda aka jajirce aka yi dauriya turawan mulkin mallaka suka bar ƙasar nan. Magana ta biyu, mu ƙara jajircewa mu daure da mu talakawan Nijar da 'yan farar hula da sauran ƙungiyoyi, mu tashi tsaye haikan mu jajirce akan wallahi tallahi mu huta daga harkar CEDEAO. Ni ina gaya muku, ka gani nan da kake gani na nan da wannan bulletin da hula irin ta Damagaram, ka tabbata ni ɗan Damagaram ne, kuma ɗan ƙasar, ni ɗan ƙasar Damagaram ne, kuma ɗan Damagaram ne. Eh, ba irin wannan ba ne wanda in ka je za ka fita da gudu. A'a, ni 100% ɗan Nijar ne, kuma ɗan Damagaram ne ni 100%. Eh, ɗan asalin ƙasar Damagaram ne ni, kuma ɗan Nijar ne ni 100%. Kuma a bana ina kwatanta mutane shekara ta 70. Ko ban ji ba komi, na ga komi. Ko ban ga ba komi, na ji komi. Ba wai ilimin boko ba ne kaɗai ilimi. Karantar duniya ma ka yawo a cikinta ilimi. Tunda ya fi wani ma mai wani zai karanta ya rubuta, amma daga labarin garinsu bai sani ba. Kuma duk wani Farfesa wanda zai karkaɗe wani tsohon littafi ya fito ya karanta, a'a, mu ba ma tsoron shi. Mu abin da muka gani ne ko muka ji za mu faɗi a zahirance. Ba labari ba ne na tsohon nasara za mu zo mu karanta don kana Farfesa ka ɗauko wani labarin tsohon bature wanda shi a lokacin nan ma a buge yake da gesa yake ba da labari, ka karanta a ce kai hal ka fi kowa. A'a, ka yi bakin ƙoƙarin ka dai, amma baka yi ban da yawon duniya. Yaya za a yi mu zo ɗauki nan Nijar kaf, babu departamentin da ban je ba da tuƙi. Ɗauki Najeriya, tun ba a yanyanka state ba, ba a yi ƙara jihohi ba, babu jihohin da mun je ba. Muka zo muka je ƙasar Chad, muka zo Cameroon, muka zo Benin. Haba jama'a. Muka je Saudiya a Takari. Ka san ko me Takari? Ba ka hau jirgi ba ka je kwana 40 ka dawo. A ka je ka zamna a Saudiya ka ƙare. Mu da muka je dawo muka zamna a Saudiya, ƙare kallo muka yi tas duk irin abubuwan da ake a ƙasa a ƙasar Saudiya. In muka yi adalci a nan ƙasashen Afirka, mu ma ma same shi. Wannan yawace yawace da ɗiyan mu suke yi, wallahi summa tallahi mun jajirce a ƙasar mu, ban mai zuwa ƙasar wani neman wani abu. Sai dai harkar girma da arziki, kamar yadda muke da maƙwabtanmu nan Najeriya da muke harkar arme-arme da zuwa suna, zuwa gaisuwa, jaje. Wani abu ya same su nan muni, kamar yanzu wannan hare-haren da ake kai musu, muna baƙin ciki. Su ma kuma suna baƙin cikin abubuwan da CEDEAO ta mana. Duk duniya ba wanda ya hallaka sai ba wanda ya hallaka Afirka ya CEDEAO. Ni zan gaya maka hujja, daga nan Nijar muke tashi mu tafi Kano da carte d'identité nationale. Carte d'identité wannan nationale, an ka shiga Najeriya da ita yau, misali zan maka nan Kano, da ka je Kano gidan bargo za ka fara aiki, ko gidan kujera, ko gidan bargo, ko gidan diman minti, ga su nan sauran kamfanoni. Amma ladda CEDEAO ta zo, daga nan nan aka tsiro bakin haure, daga nan nan yankon jini ya samu Afirka. Da ka je ƙasar mutane ya ce maka bakin haure, bakon haure. Kuma Najeriya ba ta san ba cin mutuncin ɗan wata ƙasa sai da aka tsiro CEDEAO.
Daga tsiro su da yawa aka tsiri kore, daga kore aka tsiri rufe-rufen iyaka. Amma wancan rufe-rufen iyaka da aka yi ni bai ma dame ni ba. Wannan da ake zancen sai da yawo wannan shine dame. Tunda wancan wanda Najeriya take rihe iyaka, mu bai hana mu, ko bai hana mu ba, bai hana mu ba zumunci da 'yan Najeriya, kuma bai hana su ba zumunci da 'yan Nijar. Amma wannan zancen sai da yawon ya ishe ni yau, ya ishe gobe. Wallahi in dai za mu yi magana da sai da yawo ta sa baki, to aikin banza muka yi, ba mu huta ba daga komi, ƙara shiga ma muka yi. To ina sauraron ku mutane, mu tashi tsaye haikan.